Da yawa nakan ji suna jawo wannan aya. To amma ayan nan suna kuskure mata fahimta, fahimta kuma na magabata. Sai yasa kullum ake cewa mutum duk wata aya da za ka yi mata fahimta, to ka yi mata fahimta irin na magabata. Aka ce magabata su ne sahabbai, su ne tabi'i, tabi'i tabi'i, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Kada mutum ya tsaya kawai a tsagwaron fahimtansa shi kaɗai, ya riƙa haɗawa da fahimtar magabata. Sai dai idan kan al'amuran da suka bayyana ba su riski magabata ba, to wani zai amfani da ijtihadinsa da ƙoƙarinsa ya ga ya fidda hukunci wadda kuma ya dace da shari'a duk da haka ɗin. Malam Fuadu, wace aya ce wadda wannan bawan Allah ya ja, wadda har nake ce akwai rashin fahimta game da aya ɗin nan? Shi ya jawo ta ne yana so ya kafa dalili cewan ana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina jin akan haka ya jawo wannan aya ɗin. Wato kenan, wato don tawassuli da manzon Allah, wato a ce don annabi, Allah ka yi mana kaza don annabi, ko kuma idan ka roƙi Allah, idan ka roƙi annabi, ai ka roƙi Allah ne. Ina jin lokacin da kuke wannan magana ne ya jawo wannan aya ɗin.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi ba shi, kamar yadda na faɗa, ba shi kaɗai ba, akwai da yawa waɗansu na kamar sufaye suna jawo wannan aya, suna kafa dalili da ita. Akwai wani malamin ma da ya ce duk wani abin da Allah zai yi a duniya zai bai ma wani, baya ba da shi sai ta hannun manzon Allah. Sai ya jawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya karkatar da hadisi din. Wallahi su matsalan su kenan, karkatar da hadisi. Malam Fuadu, ka san hadisin da ya jawo ya karkatar da shi?
Kibla FM. Sha muna bayani.
Hadisin da manzo Allah yake cewa, "Inna ma ana qasimun wallahu huwal mu'ti, inna ma ana qasimun wallahu huwal mu'ti." Manzo Allah ya ce, ni iyaka na rabawa ne, Allah shi ke bayarwa. Iyaka na ni in raba, amma hakikanin mai bayarwa shine Allah. To me ma'anan wannan hadisi? Ya magabata suka ɗauka? Hadisin da yana da sababi. Sai sa aka ce idan aka samu ja in ja tsakanin al'umman manzon Allah, ko a fahimtan wata aya, ko a fahimtan wani hadisi, to sai a koma sababin saukan wannan aya. In hadisi ne, sai a koma sababin yinsa. To in aka samo sababinsa, to wadda maganarsa ta dace da wannan sababin shine yake da gaskiya, maganarsa za a bi. Wadda maganarsa ta saba ma wannan sababin ba za a ɗauka ba. Wannan shine ka'idan da malamai masu ilimi suke tafiya. In muka saɓani da kai akan wata aya, to sai mu duba shin akwai sababin saukanta. In akwai sababi, to sai a ga da fahimtanka da fahimta na, na wane ne fi daidai da wannan sababin. In aka samu wadda fahimtar sai fi daidai da wannan sababin, to shine ke kan gaskiya, shi za a bi. Haka nan idan hadisi ne muka yi saɓani wajen fahimtarsa, kai kace kaza, ni na ce kaza, to sai a duba shin wannan hadisi yana da sababin yinsa, wato akwai sababin da ya sa manzo Allah ya faɗi wannan hadisi. To in aka samu yana da sababi, sai a ga da ni da kai ko da ni da wanda muka saba, wane ne fahimtarsa ko ra'ayinsa ya dace da wannan sababin yin hadisin. To in an samu shine yake da gaskiya, shi za a goyi baya, sai a yi jifa da wadda ra'ayinsa bai daidai da wannan sababin ba. An gane wannan, Mr. Fuadu?
Da kyau.
To wannan hadisi akwai sababinsa. Me sababinsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an je an samo ganima na wajen yaƙi, ransom. Sai ya zo ya raba wa sahabbai. Bayan ya raba, sai wani sahabi ya yi fushi. Daga cewa ba a bashi kamar yadda ya dace a bashi ba. Aka bashi, ya ga kamar nasa bai kai na waɗancan ba. Sai manzo Allah ce, to ku sani, ni fa aiki ne, aiki na rabawa ne, Allah shi ke bayarwa. Ka ga ma'anar wannan hadisi? Inda Allah ya baka sama da haka, dole in baka. In Allah bai baka sama da haka ba, ni ban isa in baka ba. Allah ne hakikani mai bayarwa, ni kawai rabawa ne nawa. To ka ga ma'anar hadisin kenan. Manzo Allah ce ka yi haƙuri, Mai bayarwa Allah ne, in ya so ya ƙara maka, in ya so ya rage maka. Ni nawa rabawa ne, ba ni ne mai bayarwa ba. To kaga wancan sufi da ya tashi sai ya fassara din cewa ai duk abin da ake bayarwa mutanen duniya sai ya bi ta hannun manzon Allah tukunna kafin ya zo hannun mutane. Kaga wannan ƙarya ne, ba haka hadisi yake nufi ba, ba haka yake nufi ba. Kaga ya karkatar da shi, ba haka yake nufi ba. Sai yasa suke wahalar da mu in muna tattauna da su na addini, sai su karkatar da aya, su karkatar da hadisi, wanda ba za ka taɓa samun magabaci ya irin wannan fassaran ba, amma su suke so a ɗauka. To wannan aya da wannan bawan Allah ya jawo, da ya jawo farkonta, ya je ƙarshenta, ya kuma dubi sababin ayan, da ya fahimci ayar. Amma matsalar ba sa aya ɗin ta farkonta, ba sa karanta ƙarshenta, wato ƙarshen ayan da ta zo a bayanta, sai su je kawai su shafko ta, su yi fassara, su sare ayan da gatari, su lankwasa ta, su yi panel beating ɗinta, su lankwasa ta zuwa ga ra'ayinsu ko zuwa ga aƙidarsu. Wannan cutar da Qur'ani ne. Irin wannan ne manzo Allah ke cewa man fassara al-Qur'ana bir ra'ayi falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayin ƙashin kansa, ko dan ya kare ƙungiyarsa, ko dan ya kare ɗariƙarsa, ya fassara Qur'ani da haka, manzo Allah ce dan wuta ne, dan wuta ne. Saboda haka nan masu fassara Qur'ani, ku ji tsoron Allah. In mutum bai da ilimi ya je makaranta. Shi kansa manzo Allah ce wa Allah ya ce wa manzo Allah, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Da manzo Allah zai faɗi wata magana, shi kansa manzo Allah ya dangana mini, in ji Allah. Allah ya ce mene? Laqata'na minhu al-watin. Allah ce da na tsinke masa jijiyan wuya. Kuma ma minkum min ahadin hajiz, ba wanda ya sa hana yi wa manzo Allah wannan azaba din. To kaga kenan idan manzo Allah ma ba a yadda ya fassara wata aya, ya fassara ta da wani fahimta ko wani abu ba wanda ba haka Allah yake nufi ba, ko ya ɗauki wata magana ya dangana ma Allah, Allah bai faɗa ba, Allah ce da ya kama shi. To ina ni, ina kai, ina waccan, ina wancan? Haka mu ji tsoron Allah. Haka nan bari in karanta ayan da ta zo gabanin wannan da kuma ayan da ta zo gabaninta, sai ma'anan ya fita, kuma in kawo maka sababin saukan ayan, sai ka gane gabaki ɗaya abin da suke so su je, ayan ba ta da alaka haka kwata-kwata. Ayan tana cikin Suratul Nisa. Malam Fu'adu, ayan tana cikin Suratul Nisa, aya ta, ina jin ta 60, aya ta 64 ce. Suratul Nisa aya ta 64, daga nan ta fara har zuwa ta 65. To sai abin ya fito. Mutum a mu fara daga ta 63 ma, ita ce farkon ayar da ta zo gabaninta. Me Allah ya ce? Wa ma arsalna min rasulin, jifa, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillahi. Allah ce ba mu sauko, ai ita ce ma wannan aya ta 63 ɗin, ita ce ma a cikinta ya ɗauko rabinta, ko suke ɗauko rabinta suke fassarawa, ba su ɗauko farkonta. Ga farkon aya, aya ta 64 shine farkon aya, ce wa ma arsalna min rasulin, ba wani manzo da muka aiko, illa li yuta'a bi iznillah, face mun aiko shi dan ayi masa biyayya da umarnin Allah, shine bi iznillah. Duk wani annabin da aka aiko, an yi umarni a yi masa da'a. Waye umarni a yi da'a? Allah, shine bi iznillah. Wa ma arsalna min rasulin, ba wani manzo da muka aiko, illa li yuta'a, face don a yi masa biyayya, amma bi iznillah, ai bi amrillah, face da umarnin Allah. Kaji? To kafin mu je wannan aya, menene sababin saukan wannan aya ne ma, har inda Allah yake cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara
Na'am.
tawwabar rahima. Me sababin saukan wannan aya? Akwai sababin saukanta sama da biyu, amma za mu kawo ɗaya tak daga ciki.
A maimaita ayan nan domin line ka ya cut off, a maimaita shi.
Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillahi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Kaji aya din?
Na'am, mun ji.
An ji ta? To sai fassaranta da kuma sababin saukanta. Yanzu Fu'adu, in faɗi sababin saukanta tukuna na yi fassara, ko na yi fassara in faɗi sababin saukanta?
Kowanne.
Me ka gani?
Wanda ya daidai da fahimtar mu, ai muna shi.
To bari in fassara ta, sai zo faɗi sababin saukanta.
Masha Allah.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani manzo ba da cin manzanni, illa li yuta'a bi iznillah, face mun yi umarni a yi masa da'a, a yi masa biyayya shi wannan manzo. Kowane manzo mun aiko shi muka wajabta a masa da'a, ba wai a saba masa ba. An gane wannan? Sai Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, da su sahabbanka lokacin da suka zalunci kansu, wanda zalunci suka yi kansu, dan zo in faɗa, dan zo in faɗa. Da lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka sun zo gurinka, fastaghfirullaha, suka nemi Allah gafara su da kansu, wastaghfara lahumur rasulu, shi ma manzo din, wato kai kenan ka nema musu gafara. Bayan sun nemi gafara da kansu, kai ma ka nema musu gafaran Allah. Lawajadullaha, da sun samu Allah tawwaban, mai karɓan tuba, rahiman, mai jin kai. An gane wannan? A gaba sai Allah ya ce aya ta 65, bari haɗa fassara su. Allah ya ce fala wa rabbika, mutane ba za su yi imani da kai ba. Fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, ko ba sai na rantse da Ubangijinka ba, gwargwadon fassarar malamai. La yu'minuna, mutane ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun mai da hukunci zuwa gare ka, ba wurin wani ba, sai sun yarda kai ne alkali ba wani ba. Fi ma shajara bainahum, cikin abin da na saɓani ya faru a tsakaninsu, wato na husuma ko na faɗa. Sannan idan kai hukunci, summa la yajidu fi anfusihim harajan, ba za su samu dismay ba, ba za su samu rashin jin daɗi ba, mimma qadaita, saboda hukuncin da kai don ya saba musu. A'a, wa yusallimu taslima, dole su miƙa wuya, miƙa su yadda da hukuncinka. Kaga waɗannan su ne ayoyi guda biyu, aya ta 64 zuwa ta 65. To in ka fassara waɗannan ayoyi, ka karanta su duka, ka fahimci sababin nuzul ɗin, za ka fahimce su kamar yadda magabata suka fahimce su. A Malam Mr. Fuad.
Na'am, doctor.
Wannan aya ne sababin saukanta? Sababin saukanta saɓani ne aka samu tsakanin wanda ake ce masa Zubair bin al-Awwam, yana cikin al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, yana cikin mutane 10 da manzo Allah ya masa albishir da aljanna, yana daga cikin su. Sannan kuma dan goggon manzon Allah ne, wato goggon manzon Allah, ya fendan manzon Allah ɗanta ne, kaga ɗan uwa ne na manzon Allah. An fahimci wannan? Ɗan uwa ne da jini. To kuma wanda ya ruwaito wannan asar ɗin ɗansa ne, Urwatu ibn Zubair, ɗansa ne ya ruwaito daga babansa Zubair abin da ya faru. Yace babana sun samu saɓani da Al'ansari, wani mutumin Madina ne. Sabanin da suka samu akan wajen shayar da ruwa, makwabtan juna ne. Ga gadin na wannan, ga gadin na wannan, wato ga lambun wannan, ga lambun wannan. Amma lambu na farko da ruwa ke barkowa lambun Zubairu ne. Sai idan Zubairu ya shiga cikin Zubairu ya sha ruwa, sai ya buɗe ma ɗan uwansa mai gona ba Ansare mutumin Madina. To wata rana Zubairu ya sake masa ruwa, wannan ba Ansare sai ya ce, ya za ka yi ka riƙe ruwa baka sako min da wuri ba? Aka samu ja in ja a kansu. Zubairu ya ce a'a, ina da haƙƙi in na shayar da ruwa na buɗe maka ka je ka shayar. Sai ce shi bai yadda ba. Kawai tun ma Zubairu bai gama shayarwa ba, ya buɗe masa ya shiga gonarsa. Kuma ruwan yakan biyo ta wajen Zubairu ne fa. Sai aka kai ƙara wajen manzon Allah. Da aka kai ƙara wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to kai Zubairu, daga ka shayar da naka, kar ka yi wani delaying, ka sake masa ruwan nan shi ma ya je ya sha. Ba manzon Allah ya hukunci ba? Wannan mazaunin Madina sai ya ce ah, oh, ka bai ma Zubairu gaskiya, wato dan dan goggonka ne ko? Wato dan dan yafendanka ne ka bashi gaskiya ko? Manzo Allah sai idon sai ja, ran sai ɓaci, tunda an zarge shi da zalunci, bai adalci ba. Sai manzo Allah ya ce Zubairu, ka shayar da ruwan, kar ka sake masa, sai lambunka ya gama cika, in ya je bango to ya fita da kansa. Ai dama haƙƙinka ne, dama haƙƙinka ne, sai in ya gama ruwan ya cika abin lambunka, sannan ya fita kamar yadda yake fita. Manzo Allah ya bai ma Zubairu haƙƙinsa cikakke, da ya tauye masa ne. To da aka yi haka, wannan Ansari mazaunin Madina sai ya tashi ransa ya ɓaci. Da ya shiga Madina ya samu Miqdad. Sai Miqdad yake tambaya, sai yake cewa kai Banasare, ya ce ya kira sunansa. Wasu ma suna cewa shine Abu Balta, Abu Balta.
Sai ya ce masa, kai Abu Balta, shin na ji kun je kusuma wajen manzo Allah, me ya faru ne? Sai ya ce, da Allah rabu da shi, ba ya je ya biyo dan uwansa gaskiya ba, ya ƙyale ni. Wani Bayahude yana ji sai ce, a a a, annabin kun yayi hukunci baka ji daɗi ba, haka zo kana cin namansa, kana maganansa. Bayahude ne bai ke gaya musulmi ce, haka kuke da annabin ku? To wurin wa ka kai ƙara? Wurin wa ka kai ƙara kenan? Ya maka ƙara a duniya nan kai da baka yadda da annabin ku ba. Yana faɗan haka, kaga yayi laifi, kaga yayi laifi. Yana so ya kai ƙara wajen wani ba wurin Allah ba, yana so ya biyayya ma wani ba Allah ba. Sai wannan aya nan take sai ta sauka, sai Allah ya ce, wa ma arsalna min rasulin, ba wani annabi da muka aiko, illa li yuta'a bi iznillah, face ai masa biyayya da izinin Allah. To idan ba wani annabi da muka aiko face ai masa da'a, to ai manzo Allah ma ya cancanci a masa da'a cikin irin hukuncin da yayi, ba tare da wani ya ji haushi ko wani ya kai gaba ba. Wa ma arsalna min rasulin, ba wani annabi da muka aiko, ba wani manzo da muka aiko, illa li yuta'a, face dole ai masa biyayya bi iznillah, bi amrillah, da umarnin Allah. Sai Allah ya ce to walau annahum iz zalamu anfusahum, da lokacin da suka zalunci kansu, waye zalunci kansa? Wannan Ba'ansare ya zalunci kansa, yana so ya ɗauki ƙara ya kai wajen ɗagutu, ya kai wajen wani wanda ba manzon Allah ba, kaga ya zalunci kansa. To da lokacin da aka faɗakar da shi, iz ja'uka, da ya dawo wajen ka kai manzon Allah, fastaghfirullaha, ya nemi gafaran Allah shi da kansa laifin da yayi, wastaghfara lahumur rasulu, shi ma manzon Allah ya nema masa gafara, la wajadullaha tawwaban rahima, da ya samu Allah shi wannan mutumi da ire-iren su wanda za su yi haka a wannan zamanin, da sun samu Allah mai karɓan tuba, mai jin kai. Sai Allah ya ci gaba ya ce, fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai Muhammadu, ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai Muhammadu, la yu'minuna, mutane ba za su yi imani ba, musulmai ba za su zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya ka kai ne mai hukunci. Ayi haƙuri, wani ne yake shigo mini. Har sai sun sanya kai ne alkali, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya ka kai ne mai hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin sabanin da ya faru a tsakanin su, kamar yadda ya faru tsakanin Zubairu da wannan Ba'ansare mutumin Madina. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan idan kai hukunci ba za su samu wani kin yadda ba, wato dismay, ba za su ji haushi ba, kai a wa yusallimu taslima, za su miƙa wuya miƙawa. To yanzu Mr. Fuadu, ka ji sababin saukan wannan aya, ka ji dalilin ta da abin da ta sauka, bai da alaka da fassarar da waɗannan mutane kwata-kwata suke ma wannan aya, la min qaribin wala min ba'idin, ba su da ita. Kuma ga tambayoyi da zan yi musu masu irin ra'ayi irin nasa. Dubi, Allah ya ce, iz zalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu. Sai ya ce iz, iz ɗin nan zarfun ne lil madi, lokacin da ya wuce. Wai a lokacin da suka zalunci kansu, Allah bai ce iza zalamu ba, in sun zalunci kansu zo wurinka. A'a, ba haka Allah ya faɗa ba. A'a, ba a gaba ba ne, ya riga ya wuce, past tense ne, ya riga ya wuce. Iz zalamu, ai lokacin da suka zalunci kansu, wane yake nan? Wannan sahabin, wannan Ba'ansaran ya zalunci kansa, amma masa hukunci bai yadda ba, ya je wani guri. To da a lokacin nan ja'uka, sun zo wurinka ko ya zo wurinka, fastaghfirullaha, ya nemi gafara ko suka nemi gafara, wastaghfara lahumur rasulu, shi ma manzo Allah ya nema musu gafara saboda kin yadda da hukuncinsa da suka yi, lawajadullaha, da sun samu Allah tawwaban rahima, mai karɓan tuba, mai jin kai. Don Allah, ina aka samu yanzu kuma in ka fada cikin jirgin ruwa ko ka zo wani ka ce bari ka je wajen manzo Allah, manzo Allah yana nan ne, yana ruwan ne, ya fa mutu. Wannan fa ana magana ne manzo Allah yana raye a Madina, waƙiyar ta auku. Kuma a zamanin ma da ake magana da Qur'ani ya sauka, mai laifin yayi laifi, abu ya wuce. Yace iz, bai ce iza ba, bai ce in sun yi laifi ba, ya ce lokacin da suka yi laifi, iz zalamu anfusahum, lokacin da suka yi laifin, ja'uka, sun zo wurinka, fastaghfirullah, suka nemi gafara ma kansu laifin da suka yi ma Allah na kin yadda da hukuncinka. Sannan wastaghfara lahumur rasul, suka nemi manzo Allah ma ya musu gafara. Lawajadullaha, sun samu Allah tawwaban, mai yawan tuba, rahiman, mai jin kai. Wallahi ma, Fuad, wannan shine fasarar aya ɗin nan. Duk abin da kaji wasu suke faɗa ɗin nan, wallahi ba su da alaka da wannan aya. Za ka ji tsoron Allah.